Damuwa ta kashi na 54. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dija, yaushe kuka yi magana da yaya? Jiya da yamma. Ki haƙuri kin ji ko? Haka Allah ya rubuto. Ba komi kawo. Na san inda zan ajiye kaina, a muhallin da shegu ke ado da shi, wato na rashin galihu. Kina sake kiran kanki da waɗannan kalmomi biyu, shegiya da mara galihu, wallahi sai na falla miki maruka biyu masu kyawu. Yadda ya magana cikin fushi ya sa tsoron shi ya kama ni. Na matsa cikina tare da fashewa da kukan da bana son yi. Dija, ke ba shegiya bace ba, ina ji a jikina kina da dangi manyan mutane, saboda ɗabi'unki ya nuna kin fito daga tsatson kamala tare da karamci. Wani ajal ne dai kawai ya faɗo kanki. Da ma a ce hasashen ka zai tabbata, da ban san irin godiya da zan yi maka ba kawu. Insha Allah hakan ne yar kawu. Lumshe ido na cikin hasko hasko ne gaban wasu manyan mutane. Sai na saki murmushi. Wannan motar kawu ya maka ƙarasa bakin salon ɗin da nake zuwa. Na shiga, shi kuma ya ce zai je ya dawo bayan ya zuba min kuɗi mai yawa a fas ɗina. Na samu mutane sosai a wurin, sai na koma gefe na zauna hankalina akan wayana. Kamar Anti Dija, ɗagowa ne na sauke wa Salma murmushi, ta taho da sauri ta zauna gefe na tana dariya mai nuni da jin daɗin ganina. Sai mafiya hankalin yawan mutanen sai ya dawo kanmu. Me kika zo yi? Rako Amira ne za ta shafa mai. Oke, na ambata hankali ba tare na kalli inda take kallo ba domin nuna min Amira. Anti, zan fita. Dan Allah ki biyo ni, za ku yi magana da yaya ne. Tare kuka zo? A waya zan kira shi, bana son Amira ta gane ni. Gyara zama ne tare da cewa Khadijatu bata iya ɓoye ɓoye ba, kawai kira shi, na shirya yin magana da shi. Haka nan na ji kalamin sun ɗarsu a saman harshe na. Ba musu ko ta kira shi tare da masa bayani. Ta miƙo min, ina amsa ne ƙasa da murya na ce, Aliyu, ka yi haƙuri, ina cikin biyayya ga umarnin mama ne, don Allah kai ma ka riƙe zaɓin hajjiyarka. Sannan na gano fashin baƙin kalamin da ka ambata min, nagode kuma da ƙauna. Ban jira cewar shi ba na datse kiran tare da miƙa Salma wayarta. Anti, da gaske ne haka abin yake, ba sharri Anti Zainab ke yi ba da ta ce shi? Kallon da na sauke mata yasa ta haɗiye maganar. Afuwan anti, kada ki damu Salma, kowa da irin zanen ƙaddarar shi. Haka ne anti, ina ta kwarata? Tana lafiya lau. A ce ina gaishe ta, sai na zo duba ta. Daga sai zaki zo gidanmu? Yes, zan zo ganin ƙanwata. Idan zaki zo ki sanar min don Allah. Wataƙila zuwa ba zata ne, to sai dai kin ganni kawai. Haka muka yi ta hira aka zo kaina. Aka tafi aka wanke min, sai magana yawan suman jama'a wurin ke yi wanda ya zame min jiki duk in na buɗe kaina. Da zan tafi na ciro 3,000 na tura Salma a handbag tare da kulle mata bakin yi min godiya. Na kalli Amira da ke wani yatsuna, sai lamarin ya bani dariya, na murmusa ina cewa, matar Ali, ki gaisar min da Sajiya tare da baby, sai na zo duba ta. Abin mamaki sai ga Amira na washe min baki tare da amsawa. Girgiza kai ne na fice suka rufa min baya. Muna isuwa bakin motar kawu ya fito ya buɗe min. Na shiga maida ya kulle, ya koma mazaunin shi tare da fusga da gudu ba tare da ya kula Salma ba waɗanda ke ta gaisar da shi. Salma, Anti Zainab ta yi asarar miji, wata kuma ta samu a bilis. Ba shi za ta aura ba Amira, wani attajirin Alhaji ne wanda ya fi yaya Habibu komi. Iko Allah, amma Dija ta tabbata mai sa'a. Yau baki ga zubin ta ba ne ba, ai sai mai aji zai iya furta mata kalman ƙauna. Ko yaya dami akala ya samu har ta kula shi domin ta wuce da ajin shi ma. To uwar iya zance ya ishe ki haka nan. Na yi shiru mata Ali. Wani lumshe idanu Amira ta tare da tafe ƙirjin tana tsotsan lips ɗinta. Uwar zub da aji, daga an ce hakan kin wani faɗa shauƙi, to wallahi ki taka a sannu domin yaya mijin mace huɗu ne. Domin ku hakan ya sanarwa da Hajiya. Muguwa, bakin ki ya koma kanki. Ba zan ga samu da rashi ba. Dariya Salma ta ƙyalƙyale da shi, Amira ta raka ta da mugun kallo. Sai da muka hau titi sannan na dubi kawu na ce, hakan ba girman ka ba ne ba. Su ina ruwansu da abin da yar uwarsu ta yi maka? Don Allah kada ka sake aikata hakan gudun zubewar girman ka. Bai ce uffan ba, sai ni ma na kame bakina. Zaki ci tsire? A'a, in dai ka ga mai fruit a siya mana. Okay. Traffic ya tsare mu kusan mintoci 10 ba alamun samun hanya. Tamkar an ce in kalli ɗayan tsallaken, sai hango Zainab ne tana ɗagawa kawu hannu cikin son tsallakowa ta same mu. Kawu, kalla ka gani, tana son ka amma ka yanke mata hukunci cikin fushi. Na riga ki ganin ta, ko ɗazun na ganta sun fito hotel da abokina Musa. Abokin ka fa kawu? Eh. Me suka yi a hotel kawu? Sai dai ki fita ki tambaye ta. Shiru na jin amsan da ya bani, amma na cika da mamakin jin labarin zuwa hotel alhalin tana cikin idda. Yana son aurenta ne abokin naka? Ban sani ba. Ya amsa min cikin tsawa, sai lamarin ya bani dariya, na lafiya a kujera ina kallon yadda yake ɓata rai. Muna samun hanya ya tafi da gudu, kaɗan ya rage ba mu bugi motar gaban mu ba. Easy kawu, haka shine ya alamta ka san kanka.
Ko ya ne dole ka ji kishin uwar ɗiyanka, amma da wannan hararan cikin duhu da ka tafi kai tsaye ka sanar mata da illa aikata hakan, wataƙila za ta kame kanta har zuwa sadda idarta zai cika. Ina son ta kenan ma. Ya wuce wai kawu, domin abin da karatun ruhin ka nuna min kenan. Kana son tsohuwar matarka tare da kishinta. Dija, kina son mu samu matsala da ke ko? No kawu, kawai na san hakan ne domin magana mai inganci ya tabbatar da cewa duk wanda suka rabu cikin irin yadda ka jagoranci rabuwar ku, to sai Allah ya jarabce su da ƙaunar junansu. Bai amsa min ba, don haka na gyara zamana. Da ta sauke masa kalamai masu sanya zuciya har sai da na ga yana dukan sayari yana murmushi. Sannan na shiru tare da limshe idanuna da kalamin, dan kalamin sun taimake ni ma na ji natsuwar ruhi managarci. Ki shirya zaman kishi da Sauda. Zabura ne sai da ya tsorata zaburan da ne sai da ya tsorata kawu ya kusa sakin kan motar ma. Me haka Dija, kina son mu mutu ne tun lokacin mu bai yi ba? Don Allah ka daina kalan wasan nan kawu. Ba wasa nake miki ba, sai dai in zaki guje wa jinin Hajjiya in nace. Kawai ki sanar min na san matsayina da zan ajiye ki tare da kaiwa inna labarin ƙasar da kika watsa min a cikin ido na. Shin me yasa kai da uncle ke son jefa ni cikin damuwa ne? Bai amsa min ba, ganin na soma kuka sai kunna karatu Alƙur'ani yana bi cikin fitar sauti. Ko ni Dija, daga wannan sai wannan. A gaskiya damuwa ta ya bambanta da na sauran mutane. Ga rashin asali, ga mazaje na yi min wasa da zuciya. Anya ba ina dab da shiga duniya ba kuwa? A'a, ba zan iya aikata hakan ba. Allah na tuba. Na ambata a fili cikin girgiza kai. Zan sanar da baba kin ci ba za ki auri jinin shi ba. Toshe kunnuwa na ne ina girgiza masa kai. Ina son ki ji Dija, tun kina jaririya Alhaji Musa yi min katanga, to yanzu kin fasa auren shi. Don haka na dawo, idan ni ma za ki watsa min ƙasa ido ne, to kamar da kika wa Alhaji Musa sai in gani. Kawu, ka bar min irin wannan wasan. Allah zan kai ƙaranka gaban Hajiya Inna. Go ahead dai. Inna za ta tabbatar miki da ƙaunar zaman mu abu ɗaya da ta kasance tana yi tsawon lokaci. Kawu, so kake na yi aman zuciyata ko? Idan mun isa gaban baba sai ki tambaye su, dan ni ba ni da amsar shi. Kawu, ka bari please, ba na yi maka kallon abokin rayuwa sai uba. Don Allah ka saurara a zuciyata na samu nutsuwa. Bana cikin yanayin wasan nan, akwai damuwa kimshi a cikin ruhina. Ka san da haka ina dannewa ne saboda farin cikin mama, amma kake son ƙara min wani na daban? Idan na fahimce ki, baki son Habibu kawai. Limshe idanu ne, hawaye masu zafi na zuban min. Saukan babban yatsa shi na ji a saman cheek ɗina. Yana share min hawaye. Ban motsa ba sai da na ji ya cire yatsar, na buɗe ido na kalle shi, hankali na kan titi. Harara na zabga masa tare da tura baki, ina mai jin tamkar in zage shi. Amma ba zan iya ba saboda bai daga cikin tarbiyya na. Ki gama tantance kyawun kawun naki, tunda na fahimci abu mai kyau kike muradi tamkar ki. Da sauri na kau da kai, wani kukan na taso min, na matse baki na dan ban son ya bayyana. Yauwa, ga wani boutique, mu je ki zaɓar wa Hajiya ƙarama abubuwan buƙata a kai mata kafin gantalalliyar uwar ta ta dawo daga gararan tunda ta zama 'yar hannu yanzu ita ma. Zato dai zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Fito mu je, ban son dogon zance. Ban motsa ba, ina jin fitar shi sai da na tabbatar ya shiga shop ɗinsa na buɗe ƙofar ina waige inda zan samu abin hawa. Kamshi wani fitannen turare ne ya cika ƙofofin hanci na. Na juya na kalle, na juya a hankali na sauke duba na kan dattijon, domin ba zan kira shi matashi ba. Barka da yammaci, pretty. Ware idanuna ina kallon furfuran shi da ya soma fitowa a sajen shi. Ƙauna ba ta ga yawan shekaru, pretty. Oya, taho mu je, ga mota na can. Hotel ko gidan huta na za mu isa. Jiri ne na ji zai kai ni ƙasa, na sunkuya da sauri, ina fatan mafarki ne nake yi. Na farka a saman gadona. Sorry pretty, baki da lafiya ne? Oya, get off. In kai ki ki ga doctor. Zan baki kula fiye da wanda yaron can ke baki, saboda shi na ya kasance yana barin ki cikin damuwa. Na hango haka a tare da ke. Gami da gajiya. Hutu kike buƙata mai kyau, to mu je ki huta. Ke ɗin kayan manya ce, ba ƙananan yara ba. Lelanki ya kamata a yi, ba yawo da ke cikin gari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi ambata sai na ga ya miƙe tare da ja baya. Na kalle shi idanuna cike da hawaye kafin in furta kalma. Ya juya da sauri zuwa wurin motar shi shige. Motar na tsira idanu wanda na tabbatar mutumin na kallo na. Wani laifi na aikata ubangiji na da wannan bakar rana ta samu gare ni? Kawo, duk kai ne sila, da baka tsaya da ni a titi ba da ban jiyo mugayen kalamin nan ba. Mene kuma ni Dija ke mene kuma Dija ke da waye? Ina jin muryar shi na miƙe tare da nuna masa motar da mutumin ya shiga. Sanar da ni abin da ke faruwa. Shine kawo, ka tafi ka sanar mishi ni ba karuwa bace ba. What? Yadda ya ambaci kalmar sai da na toshe kunnuwana saboda aman shi har cikin brain ɗina. Ina dan akuya yake? Nuna min inda ya bi na ci masa mutunci, ko dan gidan uban waye sai na yi shari'a da shi. Ya karasa cikin lailayo zagi ya maka mishi.
Abin mamaki, babu motar mutumin a inda yake. Juyawa ne na hange shi ya hau titi, sai na shige cikin motar kawu na kife kaina na saki kuka. Dama shi nake jin yi, sai na samu damar yi. Jama'a da suka so mu taruwa na tsinkaye muryan kawu ya rufe su da masifa. Ɗagowa ne, abin mamaki mutumin na hango cikin jama'an ya kafe shi ni da idanu. Kulle na ne tare da mai da kaina na kife ƙirjina na harbawa. Me kenan nake shirin gani? Ko gamo ne ba mutum ba ne ba. Kin sake ganin shi ne yanzu? Da sauri na kalli kawu, sai kuma na kalli inda mutumin yake, ya juya baya yana tafiya cike da takama. Mu yi magana mana, sarkin kuka. Kawu, wallahi ni ba watsatsiya bace ba. Kawai zanen kaddara ta ce ta zo min haka, amma na rantse zina bai taɓa burge ni. Shine abu mafi muni da na tsana ganin mace 'yar musulma na aikatawa. Amma shine wancan dattijan banzan zai jefe ni da shi. Ki natsu malama, ki min bayanin abin da ya faru, kuma kada ki ɓoye min komai. Saboda ni ɗin aminin ki ne, ki watsi da shiriritan ɗazu. Motsa kai ne tare da bashi labari tare da kwatanta masa dattijan mutumin. Share hawayenki, ki bar shi da Allah. Ya yi wa kanshi, amma duk ranar da muka fita kika gan shi ki nuna min shi, wallahi sai na nuna masa kuran shi na aibata ki. Jinjina kai ne ya kunna motar. An fasa zuwa kaiwa a takwararki kayan, sai mun dawo umra a haɗa mata da tsaraba. Ban tanka ba sai motsa kai ne shi ma yana share hawayen da suka kasa tsayawa. Kada ki sanar da yaya wannan zancen banzan, kin san halinta da ruɗewa. Insha Allah. Amma kawu, me yasa dattijai ke irin wannan harkan alhalin suna da 'ya'ya su ma kuma kamar waɗanda suke lalatan da su? Ƙarshen duniya kenan Dija, tare da illar rashin killace jiki irin wanda musulunci ya nusar da mu. Kallon gown ɗin da ke jikina ne tare da hijab wanda ya sauka min kusa da gwiwata. Roba ce rigar jikin, hakan hijab ɗin duk ba na kirki ba ne, domin ko ya kika motsa mazaunanki da ƙirjinki rawa suke yi. Ta yayin iska ba za su jefe ki da maganar banza ba? Na sha sanar da ke ki gyara kayan fitar ki unguwa, sai ki soma dariya wai na cika sa ido. To kin hango gaskiyar magana ta ko? Nutse ido ne ina hasko lokutan da yake yawan yi min magana irin haka. Ina watsi da al'amarin. Afuwan kawu, zan gyara. Tsaki ja na riko dantsen hannun shi ya zuba a hannuna ido, na sake shi tare da mai da kai gefe ina ci gaba da share hawaye. Dija, kina da sura mai jan hankali, mazaje da yawa za su iya faɗawa tarkon ki. Ya kamata tun shekarun baya ki gane illa da kike mazaje, ki soma amfani da sutura mai ɓoye halittar ki. Amma sai kika mai da fashion sutura abin adonki. Look at this gown, roba ce. Da shekin hijab ɗin sun bi sun lafiya a fatar ki. Su ne fa suturinki lokuta da dama. Wallahi da waɗannan gara ma ki sanya atamfa ki yafa gyalanki. Tura baki na cike da ɗan jin haushin maganganun shi domin ban ga aibin sutura na ba. In ban manta ba, na taɓa miki magana a gaban Hajiya Inna ta rufe ni da faɗa wai na cika nemo abin magana, bana son zaman lafiya. Tun daga ranar na daina min magana idan kin sanya kaya irin waɗannan. Shiru nai ya ta faɗa tamkar zai ari baki. Har muka iso gida mitan zancen yake yana gyara fakin. Na dube shi cikin tsare gida na ce, ka ce kada in sanarwa mama, amma ka ƙi tsuke bakin ka har mun iso gida. Shiga da kayan cikin gidan. Shiga da kayan ciki. Ba zan shiga ba tunda kin ce ba ki so na. Daga nan gaban su baba zan yada zango na sanar musu da ɗiban albarkan da kika yi min. Kaga kawo, mu dawo zancen gaskiya, ba na son wannan shiririta. Ɗazun fa ka ce na mance, kuma yanzu ka dawo da shi. Haba don Allah, me yasa kake min haka ne? Oke, mu shiga ciki ki maimaita a gaban yaya Huraira. Ƙara tsare gida ne na buɗe ƙofar na shige ciki. Da ɗakina na shige na faɗa saman katifa, na rasa kalan tunanin da zan yi. Sai na miƙe na tsaya gaban miro ina son gano aibin kayan jikina. Tsaki na ja domin ban ga ta inda jikina ke rawa ba balle bayana. Kawu, akwai neman magana saboda kina da jar aiki. Har da ke yarinya. Jiwa ne yana tsaye bakin ƙofa. Hijab na zura tare da zauna ina kallon shi tamkar zan fashe da kuka. Mun gama magana da yaya, so ki shirya zama ma matar Habibu da mun dawo umra. Ban tanka mashi ba saboda in na buɗe baki tabbas zan iya ambatar kalmar da bai kamata ba. Ki canza kaya ki zo mu tafi gidan gonar ki ga gyaran da aka yi domin ke ce idanun yaya. Ba zan samu zuwa ba. Oke, da rana na raka shi na raka iya tasa. A gaskiya kawu, ka ɗauki hanyar da zan rinƙa yi maka rashin kunya kenan. A kulwata kada ki sake ki aikata wa Habibu haka, masoyi ai yafi maƙi. Mama, wallahi da in aikata abin kunyan nan na auri mijin yar uwana Sauda, gara na amince in kule turo magabatan shi. Uwata ho, na fahimci labarin mu na son sanja min diya daga mai kunya zuwa mara. Wayyo mama na, don Allah kada ki ce haka, kawai ba zan iya auren kawu ba ne ba. Matsayin ƙaninki na jini nake kallon shi. Da kyau, to ki natsu ki ji, Habibu Allah yake wa. Da kyau, to ki natsu ki ji, Habibu Alhaji yake wa kamfen. Duk zantukan da ya ambata miki tsokana ce, kuma yayi winning tunda ya shawo Alhaji kanki cikin ruwan sanyi kamar yadda ya hilace ni na amince.
To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri.